Hidden Crown kashi na 20.
Idan kika shiga cikin tsanani ko masifa da kika rasa mafita, ki tattara komi naki ki miƙa sa ga Allah. Idan hannun aboki kika faɗa, tashin farko ki fara masa da sallama. Tabbas sallama tana sanya zuciya ko ta kafiri ce ta laushi, bare ta mumini. Ji ta yi magana tana mata kuwa a kunne kamar yanzu ake yin ta. Ta tsuguna cikin ladabi, idanunta na tsiyayar da hawaye, ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Cikin wata gawurtacciyar murya mai ban tsoro ta ji an ce, "Bint Nuhu Zaujatul Abdulaziz, amincin da kike nema mana ya tabbata gare ki, me ke tafe da ke?" Cikinta wata murɗawa ya kamar abin da ke cikinta yana shirin fitowa. Wani ciwo mai kama da na naƙuda ya kama ta. Ta kalli gabas, ta kalli yamma, kudu da arewa, bata ga kowa ba. Cikinta ya ƙara yamutsawa, ta durƙusa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, da kai kaɗai na dogara a wannan lokacin da lokutan da za su biyo bayansa." Wata murya ta ji a bayanta ta tsoho tana cewa, "Yarinya, ki kwantar da hankalinki, wannan Tukur Sarki Usman ne da Fulani Zainab. Mun san komi, so suke su wahalar da ke. Mun riga mun sa ki rayu a wannan fadar cikin aminci da duk wanda kika so ya rayu a cikinta. Me kike buƙata a yi miki? Mun kasance masu jiran wannan ranar tsayin shekaru 65." Ita dai Marwana ta tsabar tashin hankali bata san sumewa ta yi a wannan gurin ba, sai farka da ta yi ta ganta saman wani katafaren gado wanda aka ƙera shi da zallan gold da azurfa. Ta zabura ta miƙe da sauri, ta ji an riƙe ta an ce, "Kula da kanki ya shugabata, kina cikin aminci bisa amincewar shugabanmu Sarki Nuhu wanda yake mulkin wannan daular ta mace. Sarki Wahash ya bar mana gadonta." Saurin kai idanunta ta yi inda ta ji magana. Wata kyakkyawan matashiyar budurwa ce mai kama da ita sak tsaye a gabanta, ta ce, "Sunana Gimbiya Alisha. Tun shekara 17 da suka wuce mahaifina Sarki Nuhu yi min albishir da zuwanki wannan daular tamu a matsayin ‘yar uwar halitta wacce aka ɗebi sinadarin halittarmu waje guda. Tabbas na tabbatar yau na daɗe ina tambayar mahaifina me zai zama dalilin zuwanki wannan daular, yakan ce min dalilin ya ɓuya a cikin bayyanan Ubangiji halitta. Sunanki Marwanatu, sunana Marwanatu, sunan mahaifina Sarki Nuhu wanda yake mulkin rundunar aljanun yankin kudu maso gabashin duniya. Mijina ya kasance Abdulaziz." Ɗagowa Marwanatu ta yi cikin kiɗima. Marwanatu aljana ta yi mata murmushi ta ce, "Kwantar da hankalinki ƙawata, ba mijinki ba ne, ni ma nawa jinsi na ne jinnu. Yanzu haka yana gabas maso arewacin duniya, amma gobe idan Allah ya kai mu za ki gan shi ya zo gare ni, kasancewa ni ma na zo renon ciki ne. Yanzu haka mijinki yana can cikin tashin hankalin rashin komawa ki gare shi. Ki tashi mu je na raka ki, ki saki ranki, ba za mu cutar da kai ba." Kai hannu tai za ta ɗago ta, ta maza ta miƙe ta fito. Ga mamakinta komai a gyara tsaf gwanin sha'awa, hatta gumakan duk an tattare su a wani ɗaki. Ita dai ta samu ta silale ta fice cike da firgici. Ta fito daga daular aljanu sai ta ga haske kamar rana tana shigowa ta mutane, ta ga duhu dundun a hanya. Tana tafe cike da tunanin wannan lamarin mai ɗaure kai, ta ji ta yi karo da mutum. Suka ja baya gaba ɗayansu, kallon juna suka yi, kai mata wata wawura ya rungume ta yana sunsuna ta. Sake matse ta ya ce, "Kina lafiya Marwanatu? Babu abin da ya same ki?" Limshe idanunta ta sake ta shige jikinsa ta ce, "Me kake a nan?" Wani hawaye ne ya zubo daga idonsa ya sauka saman lip ɗinta. Ta lashe ta ce, "Me kuma na hawaye mijina? Muna kan gaskiya, Allah ba zai ba kowa ikon cutar da mu ba." Numfashi ya riƙa saukewa tare da kama hannunta suka nufi shashinsu. Suna shiga ya mayar da ƙofa ya rufe ce, "Hankalina ya zama a tashe har zuwa yanzu da nake kallon ki a gabana. Marwanatu, na shiga shashinmu don canza kaya na biyo ki kawai mai martaba ya sa aka kulle ni ta waje. Na yi duk mai yiwuwan fitowa ta gagare ni, sai yanzu da suke tunanin duk abin da zai faru da ke ya faru sannan suka buɗe ni. Ba ni labarin me ya faru." Ajiyar zuciya ce ta zame daga jikinsa ta ce, "Yarima kenan. Kai dai ba na dawo lafiya ba, to kawai mai abin da ke gabanmu." Ɗaki ta nufa ta cire kayanta, har yanzu zuciyarta a cunkusa take da tunanin abubuwan da suka faru da ita yau, ji take kamar almara, kamar hikaya ko tatsuniya. Marin kanta ta yi domin ta farka daga mafarkinta, amma ina, gaske ne ba mafarki ba. A tsorace ta yi wanka ta yi sallolinta, domin idan bata manta ba rabon da ta yi sallah tun da asuba, gashi yanzu isha'i ake shirin yi. Tana idarwa Yarima Aziz yana shigowa shi da Baba Zulai. Baba Zulai ta tsuguna ta ajiye kayan abinci ta ce, "Ran Gimbiya ya daɗe, fatan kina cikin aminci ke da jikana." Murmushi ta ce, "Baba Zulai, ya gajiya?" Amsa ta ce, "Alhamdulillahi, ranki ya daɗe, ke ce da gajiya?" Murmushi Aziz yayi.
Ya fita ya ba su suna hirarsu. Shaƙuwar Baba Zulai da Marwanatu abin yana bashi mamaki, duk da kasancewa Marwanatu ba ta da saurin sabo, amma sun shaƙu da Baba Zulai, ko da yake ta samo asali ne tun farkon zuwan Marwanatu gidan lokacin Jakadiya suke gazala mata, ita kuma ta yi tsalle ta ce ba zai yiwu su takura wa yarinya ba. Suna hirarsu Marwanatu na cin abincin da ta ce, Baba Zulai, ko kin san yau tun safe ban ci komi ba kuma bana jin yunwa? Da zazzaɓi na tafi tsohuwar fada, ni dai ban san me ya faru ba, ina tashi daga baccin da na yi a can sai na ji na warke kuma na ƙara ƙarfi kamar ban taɓa ciwo ba. Murmushi Baba Zulai ta ce, na shiga tashin hankali da aka ce an tura ki kula da tsohuwar fada, ranki ya daɗe, me ya zafi haka, me yasa Yarima ya bar ki zuwa wannan gurin mai hatsari? Numfashi ta yi ta ce, da na je ba gashi na da cikin aminci ba. Baba Zulai, Yarima zai yi jayayya da mahaifinsa, ni kuma daman tarko suka ɗana ma aurenmu, idan na bari tarkonsu ya kama mijina ban yi masa adalci ba. In dai rayuwa ce take aiki zan yi shi da zuciya mai tsarki, na tabbatar Allah yana tare da ni in dai akan daidai nake ni da mijina. Jinjina kai Baba Zulai ta ce, haka ne yar nan, idan Allah ya kai mu gobe ba za ki koma ba dai amma. Zubawa Baba Zulai idanu ta ce, abin da zai same ni a can in dai rubutacce ne ba zai fasa samu na a nan ba, zan je zan ci gaba da kula da wannan sashen har ran da Fulani ta ce na bar shi haka dan kanta, duk da ban taɓa shiga fadar mai martaba ba. Tabbas tsohuwar fada ta ginu ta haɗu kamar ba a duniya ba. Hirarsu suka ci gaba da yi, tana cin abinci har dare ya fara nisa. Baba Zulai ta yi mata sallama ta tafi, ita kuma ta yi shirin kwanciya bayan ta yi addu'o'inta. Tana kwanciya Yarima na shigowa. Shiru ta yi masa kamar tana bacci, shi ma bai tashe ta ba. Ya shirinsa na kwanciya ya kwanta tare da janyo ta jikinsa, ta janye ya ja fasali ya ce, ni fa ba wani abu na ce zan yi ba, ɗumin jikinki nake so matata. Kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa ta ce, kai ne ka cika neman magana. Murmushi ya ce, na san kin gaji yau ai, faɗa min aikin da kika yi a tsohuwar fada. Numfashi ta ja ta ce, ni fa tun da na je ne bacci ban farka ba sai sanda zan tafi. Mamaki ya cika shi ce, amma mai martaba ya kira ni ya ce na tambaye ki ke da wa kuka yi aikin gyaran gurin, wai ya je ya ga duk abin da yake nufi an yi shi. Murmushi ta yi ta kwantar da kanta a jikinsa tare da sanya hannunta ta kama bakinsa ta ce, sleep well mijina. Ya san tunda ta yi haka ba za ta ce komi ba, don haka bai ƙara ce mata komi ba. Ya sake shigar da ita jikinsa suka yi bacci cikin aminci. Da asuba ya tashi ya fita, ita ma ta yi sallah ta yi abin da za ta yi, domin hatta barorin da suke hidima a shashin daga shekaran jiya zuwa jiya duk Fulani ta hana su, ta ce ita Marwanatu me amfanin ta, ai dama da wahala ta saba, don haka ta kula da shashin su. Haka bai wani dame ta ba, domin dama ba komi take bari a yi mata ba, kuma meye ma aikin da zai gagare ta in dai tana da lafiyarta. Ita kanta Baba Zulai dan irin mutanen ne da ba a musu dole shi sa suka rabu da ita, kuma a ganin su dattijuwa kamar Baba Zulai babu wani amfani da za ta yi musu. Bayan ta gama ayyukanta kamar yadda yake al'adar gidan, ganin Yarima bai dawo ba yasa ta shirya ta sanya hijabin ta, kasance ta lura cikin watannin nan cikinta ya ɗan fara nuna. Ta fito tana ɗaura agogo ta nufi cikin gidan kamar yadda suka yi jiya. Sai da ta shiga kowane shashi suka gaisa. A shashin bare-bari ne da na Fulanin jeji ta daɗe sosai. Fulanin jaji ta yi faɗa akan dalilin da ya sa Yarima ya barta ta je tsohuwar fada. Ita dai ta yi ƙasa da kanta tana mamakin dalilin da ya sa kowa yake tsoron fadar, inda ita kuma daga shigarta har ta fito bata ga komi ba sai aminci, sai dai ba zai yiwu ta furta abin da ya faru jiya ba, dole kamar yadda ta bar mijinta a duhu kowa ma ta bar shi a duhu. Shashin Fulani ta nufa, ta taho gabanta yana faɗuwa, haka dai ta shiga suna zaune duka a babban falo har da Aziz, da alamar mitin suke, ga kuma mai martaba. Ta rusuna cikin ladabi ta kwashi gaisuwa gurin mai martaba, fuskarsa babu alamun wata damuwa ya amsa, ta gaida Fulani ta kawar da kai ta ci gaba da cin inibinta. Ta ɗago ta kalli Aziz ya ɗaga mata gira, ta kwantar da murya ta ce, Allah ya ja kwana Yariman Kudu, ina neman izinin tafiya tsohuwar fada. Gabansa ne ya faɗi ya haɗa rai, ta masa murmushi ta ce, ina cikin kariyar Ubangiji na mijina. Jinjina mata kai ya ce, ki jira ni a ƙofar fada zan zo na taya ki. Jinjina masa kai ta yi ta miƙe tana cewa, na bar ku lafiya, Allah ya ƙara muku imani. Har ta je bakin ƙofa ta tsinka muryar Fulani tana cewa, ke 'yar matsiyata, baki ga Samha da Amra ba ne? Kika tashi zaki tafi ba tare da kin gaishe su ba? Tsaya ta yi cik, haka nan ta ji wani ƙarfin zuciya ya zo mata, ta yi gaba abinta. Fulani ta ɗaga murya ta ce, ke har kin isa ina miki magana ki fice? Juyowa ta yi ta yi mata murmushi ta ce, ranki ya daɗe, mijina ke da ikon bani umarni, shi ma a sigar lallashi ba ta hanyar izgili ba. Amma ba zai zama wata damuwa ba idan ban gaishe da ƙannen mijina ba, shi zai iya wakilta ta ya gaishe su.
Ai duk ɗaya ne kuma tsarin tarbiyyar gidansu ne, babba ya gaida ƙarami.